Miƙa takardar shaidar cin zaɓe ga wannan ɗan majalisar dokoki wanda zai wakilci wannan ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi jihar Zamfara. Shi ma yana cikin waɗanda na so ya halarci waɗannan bukukuwa tun daga bashi takardar shaida da kuma yau da majalisar dokoki ta rantsar da wannan ɗan majalisa. A ranka ya daɗe, za mu so ka bayyana wa masu kallon mu sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Mafashi Kuryan Madaru, ciyaman na NURTW da jihar Zamfara. Ina godiya ga wannan gudunmuwa da Allah ya kawo ma abokinmu Mustapha Sadauki Shinkahi. Allah ya ba shi mulki, ya game da jarabobi, ya game da jarabobi kala-kala. To Allah shi ka ba da mulki inda ya so. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi wa ɗan majalisar jiha mai wakiltar Shinkahi da izinin Allah. Muna ƙoƙari da gudunmuwa wanda ya ba da gudunmuwa da 'yan majalisu da gwamnan jihar Zamfara da uwayen fati da mutanen da suka ba da gudunmuwa, muna roƙon Allah ka saka musu da alheri. Kuma muna kira da shi sabon ɗan majalisa, Allah ka ba shi ikon ya adalci, ya tuna mulki Allah ka ba da shi. Abubuwan ga shekara 4 kamar kwana guda ce, ya riƙe mutane ne tsakanin ne da Allah. Ko ba ka ba mutum komi ba, wanda haka so ka gaida shi, ka tsaya ka gaida shi. Bukin aure, bukukuwa na aure, bukukuwa na tsare ma mutane da ayyuka ka mutunta mutane, Allah zai taimake ka. Muna fatan wanga mulki da Allah ya bashi, Allah ka sa mai gidanmu da bata Dauda Lawal Dare ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya bashi. Kuma mu masu biyayya ne, muna biyayya ga majalisar jihar Zamfara. Dan majalisa, duk wanda ya biyayya ga majalisar jihar Zamfara zai gama mulki ne lahiya. Mu ɗaya ne masu biyayya ga waɗanga uwaye na mu ga majalisar jihar Zamfara. Ubangiji Allah ka sa a wanye lahiya.
To, ranka ya daɗe, kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda ya shaidi wannan zaɓe da ya gudana a garin Shinkafi na ɗan majalisar tarayya, na majalisar jiha mai wakiltar Shinkafi. Mun ji a cikin jawaban shi kana ɗaya daga cikin muhimman mutanen da ya muhimmanta na yi masu jawabin godiya a lokacin da muka tattauna tare da shi. Menene sirrin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abin da sa ita yaba kyauta tukuici ce. Bai yiwuwa a matsayina ina ciyaman na NURTW in te ga ruwa a ce ga mai gida na tsaye speaker ya ce ga ruwa ya bani haɗin faɗa ga zaɓe. Ni ban ga inda kai faɗa zaɓe ba. Duk gudunmuwar da zan bayar wa fatin mu na jam'iyyar PDP ci gaba, to billahi la ilaha illallah ina shirye da in ba da shi jihar Zamfara. Ban ga inda ruwar da ni nake in faɗuwa gare ta. In dai Allah subhanahu wataala ya yarda. Dole mu ba da gudunmuwa saboda mai gidana na wurin speaker a ce abun kunya ne ciyaman na NURTW na jihar Zamfara an ba shi ruwa ya waɗi. To akwai nauyi tsakanin da shi da sarƙar roƙon Allah ka ba mu nasara.
Zamfara Dr. Dauda Lawal yana ci gaba da aikin hanyoyi a cikin faɗin wannan jiha, inda har ya buɗe hanyar da za ta tashi daga Bukkuyum zuwa Masama, zuwa Masaman Mudi zuwa Nasarawa. Kuma waɗannan godabu duk ana yin su ne domin kyautata harkar sufuri. Me za ka ce dangane da waɗannan ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ke da cikin wannan jiha da ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da kuma sauran ƙananan hukumomi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai ita kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shi talakan jihar Zamfara yana nan tsaye da bai da shugaba in ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara ba. Ayyukan mai daraja gwamnan jihar Zamfara suna nan ko ina sun bi ƙasa, saƙo da lungu da lungu. Irin Bukkuyum local government suna nan suna albishir da mulkin daraja mai direbobi na bugo mawaya, direbobi na ce ɗaya na sun ce za a masu titi su hau su ma Allah subhanahu wata'ala abinda suka gani wani wuri irin Kaduna, Birnin Kebbi, Sokoto, ga ya shigo Zamfara. Mun ka ce to mai daraja gwamna, ka san alƙawarin da doka ya ɗauki alƙawalla tsaro, asibiti, ayyuka, education, ilimi, welfare, duk ya ɗauki wannan alƙawari. Kuma alƙawarin da doka, Ubangiji Allah ka bashi nauyin sauke shi. Kuma ni nan ne a ƙallan ward na garin Kuryan Madaru an bani titi kilomita 5. Mai daraja gwamna ya bani. Ya kai ayyuka ba su da isa. Yanzu ka diba irin dogon kaɗai, kowa ya sani shekaru shekaru suna biɗa hanya Ƙauran Namoda local government, ga sunan za a masu titi. Muna fatan mai daraja gwamna, Ubangiji Allah shi mishi ƙwarin gwiwa.
Kuma Allah ka sa mulkin ga namu ya shi lahiya ya gama lahiya.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tattaunawa tare da chairman na NURTW, kuma yanzu kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, abu na ƙarshe, kasancewar noma shine tushen arziki, kuma idan aka ce noma a jihar Zamfara babu wani abu da ya kai mana shi. Mun ga mai girma gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, yana zagayawa a ƙananan hukumomi, gundumomi, inda yake ba da wannan taki. Shin me za ka ce game da wannan abubuwan alkhairi da shi mai girma gwamna, wanda tsawon lokuta da gwamnatota daban-daban wanda sun kasa gudanar da wannan, amma gashi ana ba manoma taki ma an ce kyauta ma ne? Me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu abin da sa ci gaban mai daraja gwamnati shi a ci gaban mu. Gashi talaka an ba shi taki na naira 35,000 kyauta Allah. Mu yanzu a ce maka lokacin noman rani mai gida ya ba da taki, balle lokacin ruwa. Mu duk abin da mai daraja gwamna yake da fata, muna nan da gudunmuwa da ƙarhinmu da rayukanmu da addu'o'in da kace mu mashi, muna nan bisa gare shi da izinin Allah. Nauyin da doka muna roƙon Allah ka bashi ikon saukewa.
To, muna godiya, ranka ya daɗe.